Ma'ana yana nufin cewa ya Allah, an kai makurafa, abubuwa sun dagwalgwale, sai dai in kai afuwa ka yafe. To ka ga shi Allah ba abin da yake so kaman ka nuna mishi kai mai laifi ne. In dai ka yarda ma Allah kai mai laifi ne kuma ka nuna ka dawo, to shi ne zai maka tagomashin da duk duniya da lahira ba wanda ya sai maka sai shi. Ku duba Suratul Furqan, Allah subhanahu ta'ala ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna. Ya faɗi bayin Allah ko na wanda suke tafiya ban ƙasa sannan a hankali kaza kaza, sai ya zo ya fara cewa su ne waɗanda ba sa su gingima gingiman laifi, in ji Malam Kabiru Gombe ko ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa haɗa wani da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba su kashe rai sai da haƙƙi, wala yazununa, ba sa zina, wa man yaf'al dhalika yalqa athama, wanda ya haka zai shiga cikin azaba na wuta mai tsanani. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaban sa ranar alkiyama. Duk da Allah ya gama wannan lissafin sai ya ja layi, sai ya ce illa man taba. Duk fa girman laifin can da kuka ji na faɗa, banda wanda ya tuba, banda wanda ya tuba, ya yadda shi mai laifi ne, ya dawo wuri na mai sulhu, ya yadda zai bi ni ya daina. Fa ulaika illa man taba wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, ya tashi yana ta aikin ƙwarai dan ya rufe wancan laifin. Sai Allah ya ce fa ku sani irin waɗannan yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza munanan ayyukansu su koma lada. Wai kun fahimci ayar kuwa? Yanzu idan ya kashe rai sai nadama ya tuba, ko ya yi zina sai nadama ya tuba, girman wancan zunubin za a dawo da shi girman lada kuma a bashi kyauta. Don Allah wa zai ma wannan a duniya? Ko mahaifinka banjin zai iya wannan? Sai dai kila mahaifiya, kai ko ita ba za ta iya ba. Allah ce za a musanya munanan ayyukan mutum a bashi lada. Kun ga kuma sai da kai kabbara kun ji wani iri ko? Sai Allah ya ce kar ku yi mamaki, me abin ne yake fagana, wa kana Allahu ghafurar rahima. Ashe ba ku ga tun a da ba Allah yana gafaran yana rahama, yanzu za ku yi mamakin meye ne? An yi sun fi dubu. Ina fata kun fahimta. An yi ma wanda suka fi wannan.